Hello?
Hello? Eh, na zo.
A hakin ƙaraso? To ki shigo mana.
Ban gane na shigo ba. Na fa faɗa maka sauri nake yi, lalle fa na baro za a min na taso na taho.
An sa kawai zaki ai ba zama na ce ke ba dama.
To kai ka fito ka kawo min ma.
Ai kayan suna da yawa ne, ko kina so in wahala ne?
To na ji gani. Wai Khalid, me kake shirin yi ne? Don Allah, idan ma wasa kake, ba ma irin wannan wasan. Don Allah, kar ka fara.
Ranar biyan bashi. Marin da abokina Gwaska ya miki, wannan alakura ne. Amma ni yau zan biya ainihin cin mutuncin da kika yi min.
Khalid, ka dawo hayyacinka. Ko kana nufin ka gaya min san da kake min ƙarya ne? Kada ka manta. Ni ce fa matar da zaka aura nan da jibi.
Kuskure na farko da kika yi shine da kika aminta da ni. Da a ce baki gayyato ni rayuwarki ba, da duk abin da kika yi min kin ci bulus. Amma yanzu kin shigo fadata, sai na rama cin mutuncin da kika yi min. Aure kuma na fasa da ke, ba zan taɓa auren mace mai hali irin naki ba, 'yar kwalta.
Allah ya isa tsakanina ni da kai. Na yi da na sanin ba da yadda ta a inda bai kamata ba. Da a ce zan yi nisan zango. Da na ziyarci kowace alƙarya domin na ba da wannan mummunan labari. Sannan na umarci duk mutanen da ke cikinta domin su tsine maka.
Lallai labarin nan naki yana cike da sarƙaƙiya. Ba ni kaɗai ba, wallahi duk wanda ya ji wannan labarin naki sai ya yi tofin alatsi ne ga Khalid. Amma ke yanzu wani mataki kike ganin zaki ɗauka a kan shi?
Wallahi sai na wargaza masa rayuwa. Sai na wulaƙanta Khalid, zai san ni Mima ni ya taɓa, sai na fito masa da shu'umanci na ya gan shi.
Ban fahimce ki ba, me zaki aikata?
Zan wargaza masa dukkanin wani farin cikinsa a rayuwa. Sai na wargaza rayuwarsa gaba ɗaya. Wallahi sai na ga ƙarshen shi.
Kai abokina, gaskiya baka kyauta ba. Wallahi kwata-kwata baka kyauta ba abin da kai. Yanzu fa abin da nake gaya maka fa, na samu labarin fa yarinyar nan ba ta gari saboda abin da kai mata.
To ni ina ruwana, idan ya so ta tafi birnin Sin, ni da yanzu bukina da Rufai da saura sati 2.
Ka tafi birnin Sin. Kai abin ma ko damun ka bayi. Kana faɗe shi kawai, kai irin abin ma ko a jikinka bai dame ka ba. Eh, Allah baka kyauta ba, wannan abin ba daidai ba ne ba.
A'a, ai ko da kuna kallon santa nake yi. Ni kuma dama ina bala'in son irin wa'innan 'yan matan masu jiji da kai, masu walakanta samari. Wallahi idan suka shigo gona ta sai na yayyage su.
Gaskiya gaskiya dai baka yi ba. Gaskiya ba zan koyi ma ba, Allah da gaskiya baka kyauta.
Zuwa ne na gaya babanmu, na ce kai na gano yarinyar nan fa how market ce. Tsohuwar 'yar bariki ce, don haka ne na fasa aurenta, ba zan aure ta ba kawai.
Yar bariki? Ban gane yar bariki ba. Ya ka je ka lalata wa 'yan mutane suna a gurin mahaifinka ka ce yar bariki ce. Yanzu duk inda ya ganta fa yar bariki zai ganta, da idan yar bariki zai kalle ta. Ai ba daidai ba ne ba, kuma kai ka bata mata rayuwarta.
To how market ce fa, kai zaka goyi bayan aure ta?
Wallahi sai na shayar da Khalid ruwan guba wanda zai ji duk duniyan nan babu abin da ke masa daɗi, sai ya ji ya tsana duniyar gaba ɗayanta. Zai san ni Mima ne ya taɓa.
To me zaki?
Kashe shi zan sa.
Kin ganki?
Wannan tunanin fa da kike yi fa ba shi zai haifa miki ƴa mai ido ba. Kamata ya ki tashi ki san ki fitarwa da kanki mafitar abin da zaki aikata yanzu.
Sunan abin da zan yi ba ɗaukar fansa ba ne. Sunan shi ramakon gayya. Ina planning ne akan bari na garin nan. Saboda ina ji a jikina Khalid baya cikin garin nan.
Ke yanzu kina da tabbacin idan kin je zaki same shi kenan?
Fadila kenan. Ke kina tunanin Khalid zai iya subuce mini? Ni fa inuwarsa ce, duk inda yake ina gurin. Ki san wannan.
Amma abokina, ba ka ganin yarinyar wani abu take haɗa mana a ƙasa kuwa?
Dan shirya akan wa. Ƙarya take yi wallahi. Ai na riga da na gama da ita. Ai yanzu yarinyar nan a fanko nake kallon ta. Saboda ka san ni idan na gama amfani da ashana, cillar da kwalinta nake yi.
Ka san me yasa kake mugun burge ni? Saboda kana da confidence, and I like your confidence. Confidence ɗinka yayi yawa.
Haka nake wallahi. Haka nake ai.
Mima, lafiya ina zaki je?
Lokacin ɗaukan fansa yayi, dole na koma garinmu a yau domin na je na kai wukar da aka kasa yanka ɗan taurewa shi.
Turƙa shi. To ke yanzu kina tunanin a wannan lokacin ne ya kamata a ce kin ɗauki fansa?
Ƙwarai kuwa, sai ya ɗanɗana kuɗarsa kamar yadda na ɗanɗana nawa. Gwara nawa zan iya dannewa, amma nashi ba zai dannu ba sai na lalata tarihin rayuwarsa.
To, shikenan mu je ga kaki.
Khalid, ka mai da hankali akan karatunka. Ka fita daga wannan maganar haƙura. Domin ni shine burina. Don kaga dai abin da ya faru kwanaki.
Sai da kuka ga uwar bari tukunna za ku ɗauki shawara ta lokacin da nake faɗa muku duk ba ku yarda da batuna ba ai.
Wannan zance ne. Ai abin ba haka yake ba. Shi ɗaya ɗaya na zamanin da ke gani ba abin da yake so illa tunatarwa da nasiha. Kuma ni buri na ban da wani buri akan wannan yaron face ya zama mutumin kirki, ya zama mutumin arziki, ya zama mutum mai nagarta, mai mutunci a idan al'umma, mutumin kirki, mutumin arziki.
Ɗanka ba zai taɓa zama mutumin kirki ba. Saboda ban taɓa ganin mutumin banza ba irin ɗanka.
Ke? Me kika sani game da ɗana har zaki zo kina mai wannan fatan?
Na san baka san komai ba, amma zan sanar da kai. Amma kafin nan, ina ɗauke da cikin ɗanka na tsawon wata 1 da sati.